Sha sun kuyo, malam kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu koshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni, har ma da abincin da muke ci, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani. Yan uwa, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center cibiya ce da aka santa akan wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni da hakukuwa da sayoyi, kai har ma da abincin da muke ci da kuma kayan marmari, yaya za a sarrafa su su zama magani, su magance mana cuta iri kaza ko rashin lafiya iri kaza ko kuma jinya iri kaza. Wannan shine aikin da muke yi a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Alhamdulillah yan uwa, wannan cibiyar ta Dan Fodiyo Islamic Center, babban ofishinmu dai a cikin garin Kano yake. Muna nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Karama, muna nan kusa da masallacin Juma'a. Kuma dukkanin masu buƙatar ganina idan suka shigo nan cikin garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, kuma ina Abdullahi Idris, sarkin malamai, garkuwar matasan Najeriya, za ka ganni, za mu gana da kai a matsayinka na namiji, za mu gana da ke a matsayinka na mace, a taimake ka, a taimake ki akan dukkanin abin da ke damunka na rashin lafiya. Yan uwa, muna ba da magani akan rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na sihiri, rashin lafiya na sammu, rashin lafiya na kulumboto, ko kuma hassada ta kama ka, al'amuranka ba sa gudana, komai naka baya tafiya, ba ka iya tanajin komai. Ƙila kai ɗan kasuwa ne, ƙila kuma kai ma'aikacin gwamnati ne, amma dai ba ka iya ajiye komai, ba ka iya tanajin komai. Idan an biya albashi, idan an yi ciniki, ina abin da ka tara? Babu. Gida ka saya? Babu. Fuloti ka saya? Babu. Keken hawa ka saya? Babu. Mota ka saya? Babu komai. Ina kyakkyawar riga? Babu. Aure kai? Babu. Dukkan wannan, yan uwa, yana da alaka da shafan shedanu aljanu, yana kuma da alaka da sihiri da sammu da jefe-jefe da kulumboto. Haka ma yan uwa yan mata da samun aure ya gagare su, budurwa da samun aure ya gagara, bazawara da samun aure ya gagare ta, ko uwar gida da ba ta samun haihuwa, ko kuma amaryar da ba ta samun haihuwa, ko kuma amarya ko uwar gida da ba ta samun jituwa tsakaninta da mai gidanta. Duka wannan yana da alaka da kulumboto, sihiri, sammu, shidanu aljanu. Mu kuma mukan taimaka mu warware wannan matsala, mukan taimaka mu kori wannan shidanu aljanu, a samu lafiya, a sami aure, a sami haihuwa, a samu biyan bukatu ne da kullum. Har ma magidanci, kai kanka magidanci da baka iya gamsar da iyalanka, ƙila ciwon suga ke damunka, ƙila hawan jini ke damunka, ƙila cutan basir ke damunka, ƙila kuma alƙalaƙun nafsi ne. Me alƙalaƙun nafsi? Shine psychological problem wanda kan haifar da depression, damuwa na yau da kullum. Shi ma yana iya haifar da mai rauni ga ɗa namiji, rauni ga magidanci. Yan uwa, ku zo ku same mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. Babban ofishin mu a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Karama, muna nan kusa da masallacin Juma'a. Yan uwa mazauna ƙasar Nijar, idan kun je sabuwar Yantala, yanzu mun bar gidan Saida Zahra'u a nan Orange Plateau, mun koma can sabuwar Yantala. Wata unguwa ce ana ce mata Yantala, ko kuma a ce tsohuwar Yantala, ba sabuwa ba, tsohuwar Yantala. Muna nan muna kallon wannan tsohuwar Yantala din, muna ba da magani a nan cikin garin wata ainihin Yamai kenan, a ƙasar Nijar kenan. To yanzu kuma akwai albishir ga mutanen Kebbi, Kebbi da kewaye.
Zamfara, Sokoto da sauran wannan ɓangare gabaki ɗaya, dukkanin masu buƙatar ganin shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, ku zo nan cikin garin Jega tun daga ranar Litinin 7 ga watan 12 ɗin nan har zuwa kwanaki 7. Za ku iya ganawa da ni a nan cikin garin Jega. Idan ka je sabon garin Jega, sai ka ce ina ne makarantar Malam Ibrahim Sharif. Idan ka je makarantar Malam Ibrahim Sharif a garin Jega kenan, sai ka ce a kai ka gidan Alhaji Hamisu Mai Turare ko kuma gidan shugaban 'yan agaji a nan bayan makarantar Malam Ibrahim Sharif. Idan ka je ka ce a kai ka gidan Dan Fodiyo wanda ya zo da Kano, a kai ka gidan Dan Fodiyo wanda ya zo da Kano. To wannan albishir ne ga ku mutanen jihar Kebbi da mutanen Sokoto da sauran al'umma da ke wannan kewaye. Idan kuna bukatan ganin shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center akan dukkanin abin da ke damun ku na rashin lafiya, daga ciki kuwa hadda al'amradul qasiya, al'amradul muzmina, cuta mai karya garkuwan jiki, cuta mai wuyan sha'ani, ciwon daji da irin sauran ciwukan da ake cewa ba su da magani, mu dai muna ba da maganin su da izinin Allah ta'ala.
Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci.
Wannan albishir ne ga su mutanen jihar Kebbi da mutanen Sokoto har ma da mutanen Zamfara, cewa dukkanin masu bukatan gani na ni shugaban cibiyar Dan Fodiyo su shigo nan cikin garin Jega tun daga ranar Litinin 7 ga watan 12 nan har zuwa kwanaki 7. Za ka iya ganawa da ni a matsayinka na mara lafiya akan dukkanin abin da ke damun ka cikin ganga jikinka. Kai dai kurum idan ka je garin Jega, ka tambayi hanyar sabon garin Jega. In ka je ka ce ina ne makarantar Malam Ibrahim Sharif, daga nan sai ka ce a kai ka gidan Dan Fodiyo wanda ya zo da Kano, wanda yake daura da gidan Alhaji Hamisu Mai Turare kuma kusa da gidan shugaban 'yan agaji. Bayan Allah, kada manta binciken mu duka a cikin Alkur'ani da hadisi ne. Allah ta'ala yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara. Mun sauka daga Alqur'ani abin da yake waraka ne kuma rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa. Manzon Allah alaihi salatu wasallam yana cewa: tadawu ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taba sauka da cuta ba face ya sauka mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda ku bai san shi ba to bai san shi ba. Wannan shi sa a kullum ba ma so a ce wai akwai wata cuta da ba a warkewa. A'a, ba haka ba ne. Li kulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta. Lakin alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba kuwa bai san shi ba. Yan uwa, al-Imam al-Ghazali Hujjatul Islam yana cewa: wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Duk wata ciyawa da ka ganta a doron ƙasa ko wani haki, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a ciki. Kowane irin ciyawa, kowane irin, ai yan kwanakin baya na ba mu misali daga da ainihin albasa. Albasa yadda za a sarrafa ta, idan aka markaɗa ta, aka matse ruwan jikinta, a sami garin citta da garin kanumfari da garin kimba, wannan garukan nan guda uku sai a zuba a cikin ruwan albasa, sannan a kawo ruwan zuma a saka a ciki, a ɗora akan wuta ala narin hadi'atin, wuta ba mai ci balbal ba, wuta wadda take mai ci kaɗan kaɗan, a hankula a hankula, ila an yan aƙida, har sai an ga wannan haɗi ya cure, ya zama kaman alawa alawa, ya yi kauri, sai a sauke shi. Ka dinga shan ƙaramin cokali, bawan Allah, da safe, ƙaramin cokali da rana, ƙaramin cokali da dare, akan dukkanin al'amradul muta'alliqa bil bardi, duk wata cuta da ke da alaka da sanyi. Ai yanzu ma a cikin sanyin muke. To duk cutar da ke da alaka da sanyi, bawan Allah, ka jarraba wannan haɗi, zaka sami abun nan. To wannan shine wato ma'ana kowace irin ciyawa akwai sirri da Allah ta'ala ya ajiye a ciki. Hasali ma akwai wani filosof yake cewa: ajibtu lil misriyina kaifa yamriduna waladaihim sumul basal. Wannan filosof yake cewa wai yana mamaki akan mutanen Masar, yaya ake yi suke yin rashin lafiya, waladaihim sum wal basal, alhali suna da albasa da tafarnuwa. To kaga wannan dai wannan ra'ayi ne na mai na filosofa, masu ilimin falsafa. Amma ita cuta kowace iri daga Allah take zuwa, jinya daga Allah ne, haka ma waraka daga Allah ta'ala ne. Yan uwa, har ila yau akwai maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, babban malami, waliyin Allah kuma mujaddadi na addinin musulunci, yake cewa: izarum tashurba shayi fasharibu ahdara.
Wana imhu bin na'ana sukar fa kallila. Idan kana so ka sha shayi, fasharibu ahdaran, ka sha koren shayi, shine green tea, shine shayin ataye. Wana imhu bin na'ana, amma ka hada da ganyen na'ana'a, sukar fa kallila, sukari ya zama dan kankani. Wannan fatawa ce ta Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Amma dukkanin abhasu ɗibbiya, dukkanin bincike na kiwon lafiya ya tabbata cewa idan kana hada sha a shayilu a hadar green tea da kuma na'ana, za ka kuɓuta, za ka tsira min mu'uzzamil amradi, akan cuka iri daban-daban. Yan uwa, akwai Shehul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa anna la'amala bi hadha ilma fardun wajibun ala kulli man ta'allamahu. Yin aiki da wannan ilimi farilla ne kuma wajibi ne akan masu ilimi, ba jahilai ba. Har ma ya ce iz annahu bi musabati gasil malkhuf, wannan aikin kaman ceto da agaji ne ga wanda bala'i ya same shi, wa nusratul mazlum, ceto da agaji ne ga wanda aka zalunce shi. Misali, an zalunce ka maka sihiri, an zalunce ka maka sammu, an zalunce ka ama kulumboto, wa zai taimake ka, wa zai agaza maka? Sai wanda ke da wannan ilimi na mai na ɗibbon nabawi. Yan uwa, a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center muna ba da agaji akan rashin lafiya kowane iri: rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na sihiri, rashin lafiya na samu, budurwa da samun aure gagare ta, bazawara da samun aure gagara, uwar gida da bata samun haihuwa, amarya da bata samun haihuwa, magidanci da baya iya gamsar da iyalansa, ko ɗan kasuwar da baya iya tanajin komai, ko ma'aikacin gwamnati wanda baya iya tanajin komai, ko kuma sauran al'amura da ke da alaƙa da lafiya ta gangar jiki. Muna ba da agaji a nan cibiyar Dan Fodiyo, musamman ma shedanu aljanu. Yanzu ma yan idan kuna kallon mu, za ku ga yadda muka yi artabu da wani shaidanin aljani wanda yake jikin wata baiwar Allah. Wai shi wannan aljanin har ni kaina ma yake min barazana, wai ni kaina barazana ma yake min. Shekarar su kusan 30 a jikin matan nan, ya hana ta samun lafiya a gidan mijinta, ya hana ta samun haihuwa a gidan mijinta, ya hana kuma samun jituwa tsakaninta da mai gidanta. Amma dai ku ga yadda muke yin artabar shiɗanun aljanu, yan uwa.
Yan uwanka suka zo su cutar da ita, haka Allah zan zo in hana. Zan warware duk abubuwan da suke Saboda shi ba ya san magani wanda ka gan shi.
Shi kenan, ka gama aikinka. To ka ce ya haƙuri.
Haka Allah ya ya shi.
Ka ba shi haƙuri, Ka ce ya hakura.
Kai haƙuri. Amma muddin Duk dare zan zo ina zagayen gidanka fa.
Ka ce zan bar matarka. To sau a A kar ka zo.
Ina zagayen gidan shi. Wallahi A'a, ba jikin matar shi nike ba.
Kai zaman ka. Kai zaman ka.
Ba jikin shi nike ba. Ba jikin shi nike ba.
Yanzu ne maka tuni cewa alƙawarin ku da Annabi Sulaiman dan Dauda.
A yana nan, malam.
Ba za ku zauna gidan musulmi ba.
Ta yaya za a yi mu zo mu zauna wurin?
Yawwa.
Amma ka san ko mutum dan uwanka ya zo cutar da mutum dan uwanka, idan kana da ikon taimaka mai za ka zo ka hana ko ba ka yi?
Eh, ai na ga mu tsakanin bil adam da aljanu ba taimako.
Ai shi din ne ina gaya ma. Ba yanzu taimako kake ba.
Mu a tsakanin bil adam da bil adam ba taimako, amma tsakanin dan adam da aljan ba taimako.
Amma wani taimakon sai su, malam.
Al isti'anatu bil jinni haramun wa kufrun.
Wallahi, sai su. Malam, ka san yanzu abin da za a yi? Ka je ka bata magani, ka je ka zazza.
Sannan ina faɗakarwa na musamman cewa 'yan uwa da ke yin ruƙuya da 'yan uwa da ke ba da magani, a ji tsoron Allah, a daina shaƙawa mara lafiya wata kwalba a hanci. Wannan shaƙe da ake a hanci haramun ne, bai dace ba, kuma zalunci ne. A shaƙa mara lafiya kwalba a hancinsa ya ɗimauce, ya gigice, har ma ya faɗi, ko kuma a kurkura masa wani chemical a bakinsa ya ta kwala ya amai, wannan bai dace ba. Yan uwa, ku je ku yi karatu, ku je ku yi ilimi. Yan uwa masu neman saduwa da mu, a sami cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, ko dai a garin Kano a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, ko kuma a ƙasar Nijar a can tsohuwar Yantala. Yanzu mun bar Orange Plateau, mun koma tsohuwar Yantala a nan cikin garin Yamai kenan, muna kallon tsohuwar Yantala. Ko kuma mutanen jihar Kebbi, kuma ina muku albishir, ku zo ku ganni a nan cikin garin Jega tun daga ranar Litinin 7 ga watan 12 har zuwa kwanaki 7 a jere, za ku iya gana da ni a garin Jega. Idan kun je sabon garin Jega, ku tambayi makarantar Malam Ibrahim Sharif. Daga nan sai ku ce ina ne gidan Alhaji Hamisu Mai Turare ko kuma gidan shugaban 'yan agaji. Idan kun je sai ku ce ina ne gidan Dan Fodiyo wanda ya zo da Kano, Dan Fodiyo mai bada magani akan rashin lafiya kowane iri, Dan Fodiyo mai bada magani akan cuta kowace iri. Yan uwa, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, sarkin malamai kuma garkuwan matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan.